Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Aisha Buhari ta rangaɗa lalle na musamman wanda yake nuna ɗan takararta na shekarar 2023. Amma kafin ganin ko wane ne wannan, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Aisha Muhammadu Buhari ta dage wajen yi wa Bola Tinubu da Kashim Shettima kamfe a zaɓen shekarar 2023. A matsayin uwar gidan shugaban ƙasa, Aisha Buhari tana jagorantar kwamitin mata da matasa a APC. Mai ɗakin shugaban ƙasar Najeriya ta yi lallen ne da yake nuna tana goyon bayan takarar Bola Tinubu 100%. Uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya, Aisha Muhammadu Buhari, ta yi kira ga duk 'yan jam'iyyar APC da su yi wa takarar Tinubu da Kashim Shettima aiki a zaɓe mai zuwa. Hukumar Dillancin Labarai na ƙasa ta ce Aisha Muhammadu Buhari ta ƙaddamar da sashin mata da matasa na yaƙin neman zaɓen Tinubu da Kashim Shettima. Mai ɗakin shugaban ƙasar ta ƙaddamar da kamfen a ranar Alhamis a Ilorin, wato jihar Kwara. Aisha Buhari ta ce jam'iyyar APC ta yi amfani da salon yaƙin neman takara na daban a zaɓukan shekarar 2015 da shekara ta 2019, kuma za a sake yin irin haka a shekarar 2023. A maimaita ƙoƙarin baya, cewar Aisha Buhari. Matan mai girma Muhammadu Buhari ta yi kira ga mata da kuma matasa da su yi amfani da irin ƙoƙarin da suka yi a baya wajen ganin nasarar APC. Rahoton ya ce matar shugaban ƙasar ta miƙa tutar jam'iyya ga uwar gidan ɗan takara Oluremi Tinubu, wanda a yanzu sanata ce mai wakiltar jihar Legas. Mai ɗakin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa Nana Kashim Shettima ta halarci gangamin. Ana haka sai ga rahoton hotuna da bidiyo na yawo, an ga mai ɗakin shugaban ƙasa ta rangaɗa lalle a hannuwa mai ɗauke da Tambarin Bola Tinubu. Wata ƙungiya ta magoya bayan gwamnan Legas a shafin Twitter ta wallafa bidiyonta tana nuna wannan ƙunshi da ta yi a tafukanta. Lallen zane ne na irin hular da Tinubu yake sawa, wanda wannan Tambarin shi ne a siyasa. Da yake magana a shafinsa na Twitter, Festus Keyamo, wanda shine kakakin kwamitin yaƙin zaɓen APC, ya jinjina uwar gidan shugaban ƙasar. Uwar gidan Najeriya Aisha Buhari tana bakin aiki daga fagen. Gaskiya tana bayyana ga abokan adawarmu. Festus Keyamo ya ce, za a yi amfani da manoma a ci zaɓe, domin ganin Bola Tinubu ya ci zaɓen shekarar 2023. An ji labari cewa kwamitin yaƙin neman zaɓe zai yi amfani da manoma da 'yan kasuwan arewacin Najeriya. Shugaban sashen kasuwanci da tattalin arziki na kwamitin takarar APC, Gbemisola Ruqayyah Saraki, ta yi wannan bayani a taron da suka shirya a Abuja. To duka duka anan muka zo ƙarshen labaran nan, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar like. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da Annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.